Ba musulmi ba, ba gayyace shi ya je aikin hajji ba. Abu na biyu shine hankali. Wanda bai da hankali, mahaukaci, ba gayyace shi ya je aikin hajji ba. Na uku shine balaga. Yaro ƙarami aikin hajji ba wajibi ba ne a kan shi. Idan mutum ya tafi da yaronsa ƙarami suka yi aikin hajji, to shi ya sauke farali, amma yaron bai sauke ba. Idan yaron ya girma ya balaga, to nashi yana jiran shi. Wannan da ya yi nafila ne, na farilla yana zuwa a baya. Shi baligi idan ya aikin hajji na farko, to ya sauke farilla. Duk wanda zai yi a baya ya zama mai nafila. Shi kuma yaro in ya na farko ya sauke mai nafila, wanda zai a gaba shine farilla. Na huɗu shine alhurriya, wato yanci. Bawa wanda yake ƙarƙashin wani, to bai da iko na zuwa aikin hajji. Na biyar shine zamanta aikin hajji an yi shi a lokacinsa. Kamar yadda kuka san za a yi sallah ana sai da hulul lokaci, sai lokaci ya shiga. Aikin hajji ma sai lokaci ya shiga. Ba za ka tafi da Ramadana ka ce ka yi aikin hajji ba, a sai lokacin aikin hajji ya yi. Ba a tafiya aikin hajji sai lokacin aikin hajji. Daga watan Shawwal lokacin aikin hajji, watannin aikin hajji sun shiga. Watannin nan guda uku su suke hada aikin hajji: Shawwal, Zulqada, Zulhijja. A nan ne za a fara tafiya. Ya danganta ga irin abun hawa da ake da shi, ya danganta ga irin abun hawan da ake da shi da kuma nisan gurin da ake da shi. Idan a raƙuma ne ko a jiragen ruwa ko da motoci, kowa zai auna lokacin da zai kai ya isa Makka kafin lokacin da za a fara aikin hajji. Fara aikin hajji ana fara shi ne a ranar 8 ga watan Zulhijja. To kun